Mma nkwunwe one mgbe m bịago Enugu. Eziokwu, eburo m ya n'isi, mana anọtego m aka, anọzigo m 25 years n'Enugu. Da mu da Igbo duk mun zama ɗaya, ba za mu iya yi ba da Igbo ba, Igbo ba za su iya yi ba da Hausawa ba. Sannan idan kana zaune da mutum, ka duba amfanin da yake maka, ba wai kabilanci za ka sa a ciki ba. Sunana Safiya Ali, na zo daga Sokoto State, Tangaza Local Government. Ba zan iya faɗan lokacin da na zo nan ba a taƙaice a kaina, amma na zauna nan ya fi shekara 25. Kuma lokacin da aka kawo ni ba na jin Igbo. Saboda haka mu da su muna magana, ina yin Hausa, in suka yi Igbo sai in musu Hausa. Da haka haka har na koyi yaren Igbo. Su ne mun dariya, ina koya har na zo na iya. Muna zaune zaman lafiya, ba wani damuwa a nan. Dan saboda jin daɗin zaman nan ma, kaga gidan nan da muke a nan gidan Igbo ne, kuma ba ma biyan kuɗin haya. Sun riga sun gama makaranta yara na duka. Wanda suka rage, wannan yana aji 3, wannan kuma tana aji 6, ta gama za ta fara secondary school kwanan nan. Su kaɗai ne suka rage. Ma sauran sun gama, wayansu suna secondary school. To mutum ɗaya ne da yake a Sokoto yana makaranta Ɗan Fodio University, mutum ɗaya. Sauran kuma muna nan tare da su suna yin kasuwa. Yanzu da muke a nan, almisali yin zaman da muke yi a nan, in aka ce muna mu tafi, muna iya tafiya, amma da zarar na yi tafiya sati 2 zan ji kamar ina cikin prison ne. Zan dinga matsuwa in dawo, in dawo inda nake, saboda me? Na riga na saba da nan. Ba zan iya zama ba, sai dai in na dawo nan kamun hankali na zai kwanta. Ọ bụrụ na maka mụ na ha yi baba my friend, ana na-eke ka ime.